Bismillahirrahmanirrahim. Zainul Abidin, babi na 28. Girgiza kai ta gani take yi kamar mafarki. Girgiza kai ta gani nake yi kamar mafarki nake ya Zainul. Ji nake yi tamkar ba a cikin duniyar nake rayuwa. Tamkar ba a cikin duniyar da nake rayuwa ba ce. Kuka na biyu ne, na farko dai na farin cikin ganin ka tsaye da ƙafafunka a doron ƙasa. Babu wannan nakasar da na sani. Allah ya cika min burina na samun lafiyarka, duk da ba ni na yi na sanadinta ba. Babban baƙin ciki na bai wuce ka farka an sanar maka da mugun labarin cewar ga abubuwan da na aikata maka ba shekara da shekaru. Wallahi summa tallahi ya Zainul ban. Rufe mata baki yayi ganin duk yadda ta ɗumauce, kuka yana neman cin ƙarfinta. Girgiza kansa ya shiga yi alamar ta bar kukan. Ya sa hannu ya shiga share mata hawaye yana jifanta da wani irin mayen kallo wanda ke ƙara narkan mata da zuciya. Riƙo hannunta yayi babu musu ta bi bayansa har cikin mota ya musu masauki a baya. Ta gilashin mota suka yi ido huɗu da ɗan Liti ya ce, "Ba mu waje." Cikin azama ɗan Liti ya buɗe mota ya fice ya bar su ciki, ya rufo musu ƙofofin motar. "Share hawayenki," ya ce mata yana ɗaura fuskarsa tamkar bai taɓa dariya ba. Kallonta yake ido cikin ido, ganin ya tsare ta da ido ya sanya ta sadda kanta ƙasa. Ga wani mugun kwarjini da ya mata, yadda ya tsare gira tamkar ba Zainul Abidin ɗin da ta sani ba. Gabaki ɗaya ya canja, ya yi mugun kyau. Ga sarauta da yake taƙama da ita. Idan kika ƙara yi min asarar hawayenki Ummati, Allah sai na ladabtar da ke, don babu abin da na tsana duk duniyan nan sama da ganin hawayenki. Sannan babu abin da nake ƙauna kamar kyakkyawan murmushin nan naki wanda yake bayyana ainihin kyawu da Allah ya yi miki. Ina so ki kwantar da hankalinki akan maganar da take yawo a gari cewa kin nemi hallaka ni. Allah bai yi ba. Na sani na tabbatar Ummu Salmata ‘yar aljanna ce, ko cinnaka ba za ki taɓa kashewa ba, balle ɗan mutum. Na yarda da ke, na amince da ke 100% kin ji? Murmushi ta sauke haɗi da ajiyar zuciya mai nauyi. Take ta tsinci kanta cikin tsananin nishaɗi wanda ya haifar mata da murmushi wanda ya kasa gushewa daga fuskarta. Ganin ba ta da niyyar ɗago fuskarta ya sanya shi sa hannunsa a haɓarta ya ɗago fuskarta suka da ido. Ta rintse ido tana jin bugun zuciyarta na tsananta. Ɗayan hannunsa ya sanya ya shafo fuskarta tun daga goshinta har zuwa lips ɗinta, yana yawo da yatsunta. Yana kallo yadda ƙirjinta ke sama da ƙasa alamar bugun zuciyarta ya tsananta. Da haka murmushin gefen fuska yana jin wata iriyar kasala na shigarsa tun daga kansa har tafin ƙafarsa. Ita kanta ba ta taɓa tsintar kanta cikin wannan yanayin ba marar misaltuwa. Wani irin abu ke yi mata yawo cikin jiki tamkar maganaɗisu. Dukansu sun shagaltu kusan minti 15 sannan ya gyaran murya ya saki haɓarta wanda ya sa ta saurin rufe fuskarta da tafukan hannayenta. "Ummati, ina son ki," ya furta cikin wata irin murya wadda bata san shi da ita ba. Da sauri ta kalle sa ya kashe mata ido haɗe da ɗage girarsa sama, babu alamar wasa a fuskar sa ya ci gaba da magana. "Za ki ce baki san ina son ki ba ne? Ko ko kina so ki ce min ke baki so na Ummu Salma? Look, wallahi summa tallahi ina son ki, ina ƙaunar ki kuma bana jin akwai abin da zai raba ni da ke duk rintsi duk wuya. Na shirya gagarumin yaƙi kowane iri ne Ummati, in dai akan ki ne. Sannan idan Allah ya kai mu gobe zan sanarwa da mai martaba muradina." Tsoro ne ya cika ta yadda yake maganar, amma kwarjinin da ya mata ya hana ta cewar komai, sai gyaɗa kanta kawai take yi cike da faɗuwar gaba. Ɗago kai ta yi cikin gilas ɗin motar tana kai dubanta waje waje ta ga gari har ya soma duhu alamar magariba ta yi. Ta dube su cikin maraicewa, "Ya Zainul, magariba ta yi, ina so in je gida. Kina so ki je ko mu je in ga inda kike?" Take tsoro ya cika ta tunawa da ta yi Haris yana gidansu, sannan ba ta so Yarima Zainul ya san cewar Haris ne ya ba su wajen zama. Da ƙyar ta haɗiyi mugun miyau ta taro duk wata nutsuwarta. Ta ce, "Ya Zainul, Baba baya so kowa ya san inda muka koma. Ina ganin idan har ya ganmu zai ga kamar ni ce na biyo ka na kawo ka gidanmu." Wani irin kallo yake watsa mata wanda ya sa ta babu shiri ta shiga taitayinta. "Na yi imani da Allah Baba dan ya ganni a gidansa ba zai taɓa korata ba, domin ni ma ɗansa ne kamar yadda kike ‘yarsa. Don haka gyara zama zaki ki nuna mana hanya." Sauke gilas ya yi ya fito ɗan Liti gefen yana ta rawar sanyi. A guje ya rugo ya zube ƙasa, "Gani ranka ya daɗe." "Shigo ka ja mu, Ummati za ta nuna maka hanya." Da sauri ya zagaya mazaunin direba ya tada mota suka ɗau hanya. Minti-minti yakan kalli agogon wayarsa yana duban lokaci, har yanzu bata dawo ba. Cike da damuwa ya dubi Inna wadda ke zaune tana jan carbi ya ce, "Inna, har yanzu Ummati bata shigo ba, kar dai ta yi makuwar hanya." "Ba za ta yi makuwa ba Haris, ai Ummati akwai ganuwar hanya. Ina ga dai ƙila ta biya ta wani wajen ne." Gyaɗa kansa kawai yayi ba don zuciyarsa ta aminta da fitar nan.
Tata ba fatansa burinsa Allah ya sa dai ba wani ba ne ya tare ta. Nan take ya ji wani kishi ya rufe sa. Zai yi magana kenan wayarsa ta shiga ruri, yana ɗagowa ya ga sweet mommy. Gabansa ne ya faɗi, ya san zai sha faɗa dan tun safe ya baro gida bai koma ba, gashi mahaifinsa yau zai dawo. Lallai ya tafka babban laifi. Haka nan ne ya daure ya danna receive ya kara a kunnensa. "Hello sweetheart," ya ce cike da zolaya. "Duk inda kake ka zo gida nan da minti 10 dan daɗinka ya dawo tun ɗazu baka a gida. Idan ba haka ba sai na sassaɓa maka shashasha kawai." Ta kashe wayar cike da ɓacin rai. Bin wayar yayi da kallo ya taɓe baki. Gefe ɗaya farin ciki ne ya cika sa na zai samu muradin ransa Ummati, don yau ba a kwana bai faɗa wa mahaifinsa maganar ta ba, kuma ya san zai goya mishi baya. Da haka miƙewa ya dubi Inna, "Inna, bari in je gida, Momi na kira na. Dadinmu ya dawo daga London." "Kai, masha Allahu, to a gaida gida, a yi masa sannu da zuwa kaji?" "Insha Allahu zai ji Inna. Ga Ummatin bata dawo ba har yanzu." Cije baki yayi, bai so hakan ba don baya ji yau zai rintsa yadda bai ganta sun yi sallama ba. Hakanan yayi hanyar ƙofar gida, yana fitowa ya ja motarsa a guje ya bar ƙofar gidan. Daidai kwanar fita unguwar suka yi clashing da motar Yarima. Kallo Haris ya bi motar da shi tamkar ya sar motar, sai dai an tada ƙura baya iya hango lambar motar ballen ya san waye. Har ƙofar gida suka kawo ta, sun daɗe cikin motar suna musayar kalamai masu sanyi da ratsa zuciyar masoya. Ta buɗe ƙofar motar za ta fita, ya fisgo ta ta faɗa jikinsa ya kafe ta da wani mayen kallo da narkakken idanuwansa. A hankali ta shiga ƙwace jikinta saboda yadda ta ji kasala na neman rufe ta. Shi kansa jikinsa a sake yake, fitar ta kawai ya gani a guje tana murmushi. Shafa kansa yayi shi ma yana murmushi haɗi da lumshe shashshanyen idanuwansa. "Ka ce yarinyar 'yar sarkin dawaki ce?" Dadi ke tambayar Haris bayan ya gama rattabo mishi labarai, da haka da sauri ya kaɗa kansa. Murmushi irin na manya Dadi yayi, "To alhamdulillah, in dai yarinyar da kake magana ce tana da tarbiyya Ummu Salma, sannan shi kansa sarkin dawaki mutumin kirki ne, don haka zan same shi da maganar zuwa jibi." Farin ciki ne ya lulluɓe Haris har baya iya rufe bakinsa saboda farin ciki. Ya yi ta yi wa dadinsa godiya, duk maganar da suke yi Momi bata san wainar da ake toyawa ba. Ko da ta yi sallama ta shigo falon, shiru Haris ya yi gudun kada ta ji. Ai ko Daɗi ya shiga zayyano mata. Zazzaɓi mai zafi ya rufe ta a ƙuryar ɗaki, ta rasa yadda za ta yi, duk maganin duniya ta sha amma ya ƙi sauka. Ga mugun ciwon ƙirji gefe ɗaya da take fama da shi. Kusan sati 3 kenan ta ƙi faɗa wa kowa, duk ta rame ta fita hayyacinta. Wayar da ta janyo ta shiga folder ɗin hotuna ta buɗe, wasu hotunan sa ne guda biyu wanda Haris ya yi mata gab da zai ji sauƙi. Ta buɗe tana kallo tana murmushi. Warisa kenan wadda ciwon soyayya ke neman yin ajalinta. Ta shagala wajen kallon hotonsa wanda ya zame mata kamar aikin yi. Ba ta ci ba ta sha sai an tsare ta. Tari ne ya taso mata ta yi da sauri ta faɗa toilet jin tamkar za ta yi aman tarin. Bai sauka ba ta ji wani abu na taso mata daga maƙogwaro. Ta ƙaƙaro shi ƙasa tamkar majina. Zaro ido ta yi lokacin da ta yi tozali da gudan jini. Ta ƙara kakaro wani, shi ma jinin ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan da nan idanuwanta suka cicciko da hawaye. Daidai nan Momi ta turo ƙofar toilet ɗin ta shigo. Tana kiran sunan Warisa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da Hajiya Kubra ke furtawa jikinta na tsananin rawa. Ta shiga cikin toilet ɗin ta riƙe Warisa wadda duk ta galabaita saboda amai, ga wata irin rama da ta yi wadda ita kanta bata lura da hakan ba sai yau. "Warisa, me ke damun ki baby na, me ya same ki haka?" Cikin tashin hankali take yi mata tambayar. Gaban Warisa ne ya faɗi cike da tsoro ta kalli fuskar Momi, sai ta kau da kanta gefe don bata shirya sanar mata ba. Ta daɗe da hakan ba kuma bata shirya fallasa sirrin zuciyarta ba. Don haka sai kawai dabara ta faɗo mata, ta ɗan yi tari kaɗan sannan a wahale ta ce, "Momi, wallahi wani irin tari ne nake fama da shi. Idan na soma sai na yi amai kuma har da jini ciki, ina ga mura ce ta yi mummunan kama ni." Cikin rashin yarda Momi ke kallon ƙwayar idanun Warisa. Tana so ta hango wani abu amma duk yadda ta kai ga karantar ta, ta kasa gano hango ƙarya a ƙwayar idanuwan nata. Cikin mutuwar jiki Momi ta ce, "Amma wannan wani irin tari ne kike yi har da jini guda-guda da ɗan yawa haka? Na san cewar in har mutum na tari mai jini to zai yi shi amma ba da jini sosai ba. Na ga naki yayi yawa, shikenan bari mu je asibiti gobe idan Allah ya kai mu sai a baki maganin tarin, kin ji?" Gyaɗa mata kai Warisa ta yi fuskar ta ɗauke da murmushi na dole. Har yanzu Momi riƙe da ita take, aka suka fito toilet ɗin tana karantar yanayin 'yar tata wanda sam bata yadda zancen Warisa ba. Ko ma menene dai za ta kai ta asibiti kuma likita zai bincike ta. Wajen ƙarfe 1 na dare juyi take yi kawai amma bacci ya kasa ɗaukanta. Gabaki ɗaya hankalinta na wajen shi.
Gyara kwanciyarta ta yi, ta miƙa hannunta gefen durowa ɗin gadonta, ta janyo wayarta ta shiga typing message, jikinta har rawa yake. It seems like I can do without you, Ya Zainab. I love you beyond your expectations. Save my life. It is Warisa. Ta daɗe tana karanta message ɗin tamkar ba za ta tura ba. Haka ta yi shahada ta tura message ɗin, haɗe da rintse ido. Wayarsa ce ta yi haske alamar message ya shigo. Lokacin yana zaune kan dadduma ya idar da sallah. Yana tasbihi da roƙon Allah. Gefensa Alƙur'ani ne mai girma, a kusa da shi wayarsa tasa take. Don haka da sauri ya ɗauki wayar ganin wane ne ya yi masa message da wannan daren. Zuciyarsa na ɗarɗar ya buɗe message ɗin. Ganin baƙuwar namba ce ya sa shi saurin fara karantawa. Sai da ya ƙare karantawa ya taɓe bakinsa, ya wulla wayar kan gado haɗi da dafa kansa cike da takaici. Ya rasa yadda zai yi da wannan yarinyar kamar mayya. Me take nufi da wannan message ɗin? Shi ne za ta ce ya ceci rayuwarta? Ai ko in dai soyayyar shi ce ta gaskiya, yana tsammani za ta mutu. Zuciyarsa ke ayyana masa. Anya yarinyar nan za ta bar shi ya sha ruwa? Ta bar shi da abin da yake ji mana. Ko kafin safiya jikin Warisa ya yi zafi sosai, amma bata faɗa wa kowa ba, sai aikin shan magunguna da take wanda ba likita ya rubuta mata ba. Yau ma hakan ta kasance kusan ƙarfe 10 na safe. Tana naɗe cikin bargo riƙe da waya, tana jiran tsammanin message ɗinta. Ko da na zagi ne ta samu ta ji sanyi. A falo Hajiya Kubra ta shirya tsaf cikin leshinta mai kyawun gaske da tsada. Suna breakfast ita da Daddy mahaifinsu. Soyayyen Irish da ƙwai da pepper soup ɗin kayan ciki suke breakfast da shi. A yangance take cin abincin lokacin da Daddy ya kurɓi tea ya ijiye cup ɗin ya dube ta ya ce, "Momin yara, wai ina baby ne? Tunda na dawo sau ɗaya na ganta. Yanzu gashi muna breakfast ban ganta ba, ina ta shige ne? Ko tana gidan mai martaba ne?" Tun jiya nake son sanar da kai bata da lafiya. Yanzu haka shirin da nake yi kenan, da na gama breakfast zan je in lallaɓa ta ta ci ko kaɗan ne in kai ta likita ya caje min ita. Duk da ta ce tana fama da tari. To hakan na da kyau. Ni ma idan na sauko masallaci anjima zan ɗauki Alhaji Madu mu je nema wa ɗana aure. Cikin rashin fahimta Momi ke kallon Daddy wanda ke aika pepper soup bakinsa. Ban gane nema wa ɗanka aure ba. Dan Alhaji Madu ne zai yi aure? Nisawa yayi kaɗan. Ai Alhaji Madu ba shi da yaro namiji, ƙarami ne. Ina nufin Haris mana, ya samu matar aure. Wai Haris ɗin nawa kake nufi? Tabɗijan. Wace ce matar da har ni bai sanar da ni ba kai ya sanar da kai? Wato inda baka faɗa min ba sai kun gama abin ku zan ji kenan. Salma ce ɗiyar sarkin dawaki. Wani irin zabura ce ta miƙe daga zaunen da take, ta tsaya da ƙafafuwanta, jikinta har rawa yake, ta buɗe baki za ta magana. Daidai nan Haris ya shigo, ai kuwa ta yo kansa da masifa. Munafiki, dama abin da kake ƙullawa kenan? Yasa idan ka fita sai dare kake dawowa. Yarinyar da ta nemi kashe ɗan uwanka, da ba don Allah ya sa yana da kwana a gaba ba, da yanzu ya baƙunci lahira. Ita za ka kwaso min a matsayin suruka, uwar jikokina. Wannan ƙarya ne wallahi, ni ba zan taɓa haɗa jini da nakastattun talakawa kamar iyalan sarkin dawaki ba. Wallahi baka isa ba. Neman waje Haris ya zauna ba tare da ya ce komai ba. Daddy ne ya dube ta a kaikaice, fuskarsa babu walwala. Hajiya Kubra, kin san abin da kike faɗa kuwa? Har kike wa Allah izgilancin ba za ki haɗa jini da talaka ba? Allah kike faɗa wa ko ni? Ina Allah ne ya halicce su talakawa, ya yo ki mai arziki. To baki isa ba, idan kina da iko da Haris ni ma ina da iko da shi. Tunda ni ne ubansa ni zan nema masa auren ko? To idan kin ga ba a yi auren nan ba, Allah ne bai yi ba. Sha sha sha. Makullin mota ya ɗauka ya fice. Haris ya take masa baya suka bar ta nan tana ta masifa. Duk yadda likita ya so ya duba Warisa, kuka ta sa mishi a ɗakin. Ganin likita babu yadda ya so haka ya ƙyale ta. Sannan ta roƙe shi akan ya rufa mata asiri kar ya faɗa wa mahaifiyarta sosai. Ta ba wa Dr. Abdul tausayi. Har za ta fita ya karɓi lambar wayarta ya rubuta mata magunguna kamar yadda ta buƙata. Ya ba ta ta fice. Da ƙyar take taka ƙafarta ta samu Momi a reception, nan ma ta tsula mata wata ƙarya. Haka Momi ta bi maganar.